Rule 5.
Doka na biyar.
Long castling.
Dogon gudun gidan sarauta.
Long castling is one of the chess rules, and here is the process.
Dogon gudun gidan sarauta yana ɗaya daga cikin dokokin chess, ga yanda ake yi.
In this instance, we're going to be using the white king as a practical example.
A nan za mu yi amfani da farin sarki a matsayin misali.
And here is it.
Ga shi nan.
At this critical point, the white king needs to run into safety in order to be protected against the incoming confrontation from the black knight at b4.
A wannan muhimmin lokacin, farin sarki ya kamata ya yi gudun tsira saboda ya samu tsaro daga fuskantar baƙin jarumi a wurin b4.
Note:
Ka sani.
In the case of long castling, the white king at e1 moves to c1. Relatively, the rook at a1 moves to d1.
A dogon gudun gidan sarauta, farin sarki a e1 zai yi taku zuwa c1, kuma masarauta a a1 zai yi taku zuwa d1.